Daidai da garin. To fatawa kenan. To amma nassin duk da Basakkwace ya aiki da shi a Sakkwato, shine Bakatsine zai yi, shine Bazazzagi, shine Bazamfari zai yi, domin wannan nassi ne ya ce a yi sallah azahar raka'a huɗu. To sallah azahar raka'a huɗu ce da Zamfara da Sokoto da Pakistan da India da ko'ina, saboda nassi ne. Amma yanzu in kuka ji sun yi wata fatawa a wata ƙasa, to ba za ku ɗibo mana ba. Ga littattafai nan jama'a, kana ganin su kanta guda, fatoyin su Bin Baz ne da su Usaimin da su Albani da manyan malaman duniya, fatoyin su Nawawi ne da su Kairawani mai Risala. Idan muka karanta wata fatawar kawai sai mu ce kaga wannan fatawar ta dace da ƙasar su ne. Misali, in yi muku misali jama'a, yanzu ni a nan Najeriya ko ba na ɗaukar fatawan malaman da ni kaina suka karantar da ni a Saudiya. Ita ce fatawan malaman Saudiya kaf, ita ce mace kada ta tuka mota. To kaga ni yanzu a nan Najeriya ko ba zan yi wannan fatawar ba, sai in ce ita da za ta tuka motar nan a duba buƙata ce ta kama ko kuwa kawai sharholiya ce. In sharholiya ce, kar ta tuka. Amma buƙata ce ta kama, larura ce, uzuri ne, to wannan ta tuka mota, amma ta kiyaye mutuncinta, ita musulma ce. To amma in ka je wurin malaman mu a Saudiya, za su ce fatawa ɗaya ita ce kawai, mace ba za ta tuka mota ba. Shikenan. To yanzu kaga fatawa ce, ni abin da na fahimta ta dace da yanayin wurin su ne, to ba za mu ɗauko ta mu dambara ta a nan ba. To a lokacin haka suke, sai mutum ya buɗe littafi sai ce Usaimin ya ce haramun ne a haɗa maza da mata a makaranta, don haka makarantun boko yanzu na Najeriya kaf haka suke, to haramun ne. Ce eh, Usaimin ya faɗi haka, Allah ya saka mai da alheri, amma mu a yanzu a Najeriya ba mu kai wannan step ɗin ba tukuna. Step number one, yanzu buɗe makarantar. Ba ku ga Ɗan Fodiyo da yake gogaggen malami ne ƙwararre ba, da ya fara wa'azi mata ne da maza suke zuwa, ga kwankwason namiji ga na mace, kuma sai ya ci gaba da wa'azin, sai zura musu ido, don yanzu ana lallashin su ne su zo kar su gudu. Da suka zo da karatu ya karatu, yanzu kowa yana jin daɗin karatu. Sai Ɗan Fodiyo ya ce to yanzu abin da za a yi, wane e dawo nan. Ba fa tashi ya musu wa'azi daga yau haram ne namiji ya zauna kwankwason mace, a'a, wane e to kai dawo nan, wane dawo nan, e wance e koma can, wance koma can, wance. To daga yanzu haka za a rinka zama. Aka ce awo, ya yi she, ya yi she, shikenan. Da haka aka fara. Da tafiya ta tafiya sai Ɗan Fodiyo ya ce to abin da za mu yi, matan nan za mu sa labule tsakaninmu da ku, ku rinka jin karatun ma ba sai kun gan mu ba. Aka ce awo yayi, aka tafi. Da tafiya ta tafiya sai ce to mata rana kaza ga kaza za ku rinka zuwa, maza kuma rana kaza da kaza. Haka ake yi. Haka a makarantar nan da muka fara jama'a, maza da mata muka ɗiba, yara maza a gaba, yara mata a baya. Da tafiya ta tafiya sai muka raba musu aji. Da muka raba musu aji, ana nan ana tafe, yanzu kuma mun kai wani matakin, shine me? Yanzu mun kai gashi can har mun fara gina musu nasu campus ɗin. Za a wayi gari yanzu nan gaba ɗaya mace ba za ta shigo ba, can sai a ware mata manya da mata ƙanana gaba ɗayansu su tafi can. Idan tafiya ta tafiya aka karantu, wataran sai ka ji an ce malaman ma kaf mata za su kasance. Haka ake yin gyara. To amma an kaɗa ko Saudi Arabia sun daɗe da musulunci, sun daɗe suna da makarantu har sun wa Saudiya yawa in baka sani ba. To yanzu kai ka haɗa mu da su? A Saudiya fa kowane aji akwai air condition, kowane aji akwai air condition a Saudiya, kuma ba a ɗauke wuta. Kuma kowane yaro ka gani, tun daga jakan makaranta har fensir har littattafai har komai kyauta ake bashi. To yanzu kai in ka ɗibo fatawar da ta aiki a can ka kawo mana ita nan, ba za mu wahala ba? Sai mu ce to kai ma raba mana littafai, ba kuɗin makaranta kuma. So matasa dole sai sun gane yaya ake da'awar salafiya, yaya al'amarin fatwa yake, yaya al'amarin inda ka taso yake. Ko kun fahimta jama'a? Akwai abubuwan da yake yan uwanmu da ke da'awar salafiya a wasu wurare jama'a ba za su iya yin wannan abun ba, amma mu fa wannan abun ya mun samu kanmu. Bari in buga muku wani misali wanda ni ya shafe ni ne jama'a. Malam Sa'idu mai kwano gashi nan nan kusa yake a Gusau. In ya zo gidana a Muciya sai ya ce ala gafata malam, gaskiya ba ni jin daɗin zo in same ka a gidan nan, a ce ka maka kana zaune gidan haya.
Kuma kana zaune tare da wasu, sai in yi dariya, sai in ce mishi ba kuma malam, insha Allah Allah zai kawo ƙarshen abu. Saboda kaga shi yana Zamfara ne, Zamfara cikakkiyar jiha ce ta musulmi, ga yarima mai shari'ar Allah. Ko kun fahimta jama'a? Ɗaya kenan. Sannan a Zamfara za ka samu kamar shi wani ya kawo gida ya bashi. Ko kun fahimta? Ba zai iya haɗa Albani a nan ba. Albani da aka haife shi a Muciya, a Sabon Gari, tsakiyar arna da musulmi mabambantan ƙabilu. To duk bai dubi wannan ba, shi sai na auna abin in a Zamfara ne ya za a ce malami ya zauna a gidan haya da wasu kwatsam. To amma a lokacin nan ban da halin da zan iya kama gidan da zan zauna ni kaɗai, gidan hayan ma ka ji matsala. Amma shi kuma gani yake ma in tashi daga nan ba nan samu gida. To kaga wannan na daga cikin abin da da yawa ya ruɗu matasanmu. Idan ya tashi sai ya ɗauka wa kanshi wata fatawa da ya ji wani ya ɗauka, sai ce sai ya aiki da ita. Ƙarshe sai je sai durƙushe, ba zai kai ko ina ba. Ko kun fahimta jama'a? Misali, wani a Kaduna rana tsaka ya ce wai ya taɓa jin labarin akwai wani malami, malamin hadisi, malamin sunna a Jami'ar Islamiyya a Madina. Shi wannan malamin wai rigar shi ƙwaya ɗaya ce. Saboda haka shi ma yana ƙoƙari ne, in Allah ya so nan da 'yan lokaci kaɗan shi ma rigar shi za ta zama ƙwaya ɗaya ce. Sai ni ce mishi a'a, kaga wannan malamin ban san shi ba kuma ban taɓa jin labari ba sai a bakinka. Amma in har akwai, amma ina musun haka, in har akwai, to ka ɗauka wani ra'ayi ne ya ɗauka kanshi, amma ba dai talauci ba. Don a Madina ba wanda ke karantarwa a jami'a ba, ko a nursery kake karantarwa ka fi ƙarfin talauci wanda riga za ta gagare kai. A Saudiya ko kyadi kake, ka san kyadi shine ana yawa ana tsintar gwangwanin Mirinda ko? To ka fi ƙarfin ka sanya tsohuwar riga. Duk wanda ka gani a Saudiya da tsohuwar riga ya so ya sata ne kawai. Wannan ka aje shi, in ma ƙazami ne, in ma yana da taɓo hankali, in ma dai akwai matsala. Amma dai riga kai, akwai ƙungiyoyin musulunci da in za ka je ka ce ina son sababbin riga, za a ɗiba 50 a baka, 50. Gobe ma ka dawo ka ce to ina son sababbin wanduna, za su kawo su baka. Bayan wata guda ka sake zuwa, za su baka. Wani lokacin cewa za a yi shiga sto ka ɗiba, ka ɗibo su ga ya ce a haba da Allah, wannan ka je ka ƙaro da Allah kai. Sai a ce yaro eh ɗauko ƙatuwar jakan nan cika mishi ya tafi. Ya za ka je ka ɗibo guda uku? To yanzu ka gan ka ji an ce wani yana sa riga ɗaya a irin wannan ƙasa, sai ka ce a ra'ayin shi ne. To kun ga ire-iren waɗannan abubuwan muna cewa ku rinka lura da ina kuke, da suwa kuke. Wannan da'awar da nake a Zariya jama'a, in wani ya da nake sakin kwanduwa nake magana, ina zuwa garin su sai ce a yi mishi irin wannan wa'azin, sai in ce a'a, da nan da Zariyan ba ɗaya bane, ka bari mai wa'azin daidai da nan. Sai ce a'a, a yi irin wancan. So Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a waɗanda ke waje, mun ce za mu ɗan tattauna a nan ciki insha Allahu ta'ala. So wanda ke waje zai iya tahowa ya shigo ɗin insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.